Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ka kasance ba ɗan wannan ƙasa ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a tsakanin ƙasashen. Duba da irin yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana wani abubuwa waɗanda ya kamata a ce shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kare su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma ya rabu da wasu ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A ciki wasu da yawa suna misali da ƙasar Faransa. Ku biyo mu dai har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji yadda wasu al'amura masu daɗi da marasa daɗi suke faruwa a ƙasashen, sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take samun ci gaba wanda ya kamata a ce ƙasar Faransa ta rabu da ƙasar Nijar ɗin, ganin yadda mutane da yawa suka bayyana cewa ƙasar Faransa ta sako ƙasar Nijar ɗin a gaba, sakamakon yadda ƙasar Mali da Burkina Faso su ma suka haɗe kansu suke ba wa ƙasar Nijar ɗin gudunmawa, ba don komai ba illa su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Hakan ne ya sa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES, ba don komai ba illa wannan ƙungiya ta ba wa kowace ƙasa gudunmawa. Kuma a halin yanzu maganar da muke muku, wannan ƙungiya tana ba wa kowace ƙasa mahimmanci kuma tana ba wa kowace ƙasa dama a kan irin ci gaban da take so ta kawo. Domin a halin yanzu wannan ƙungiya suna yaba mata sakamakon yadda suke ganin ci gaba suna ɓullowa ta ko'ina a sanadiyyar wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan labaran ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka bayyana yadda kake ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata ta kula da kanta akan wasu al'amura da suke wakana, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka ta samu ci gaban da babu wani wanda zai komar da ita baya. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu dole ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da maƙiya wanda ya kamata a ce shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kula da wannan ɓangaren, domin idan ba haka ba a kodayaushe zai iya samun kuskure a mulkinsa. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke yabawa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso domin sun haɗe kansu ba don komai ba illa su tallafawa a ƙasashen nasu su samu ci gaba a kodayaushe. Domin a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin tana karɓar barazana da kuma wasu al'amura a dangane da yanayin Najeriya, domin kuwa shi ma shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya fito ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya baya taimakawa ƙasar Najeriya ɗin, domin kuwa ya kamata a ce a yanzu haka Najeriya ta fi Nijar ci gaba. Amma a halin yanzu maganar da muke muku, ƙasar Nijar ɗin ta fi ƙasar Najeriya ci gaba 100%. Domin a halin yanzu abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar abubuwa ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun san da shi kuma suna yabawa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan labaran da ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da Burkina Faso. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.